الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin 26 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1436, daidai da 13 ga watan Julai shekara ta 2015. A ci gaba da karatun littafin Mawsu'atu Akhlaq Salaf na Fadilatu Sheikh Dr. Mahmud Al-Misri Abu Ammar, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. A bayan da malam a baya mana magana akan alamatu husnul khuluq, yau za mu tashi kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama ahsanun nasu khuluqan. Wannan gaba zai mana magana akan cewa annabi ya fi kowa kyawawan ɗabi'u cikin al'umma kaf. Tare da malam anan zai ɗauko mana wasu bayanai ne na ɗabi'un magabata mu ji annabi na daga cikinsu. To amma malam ya rubuta littafi musamman da ke bayani akan ɗabi'un annabi. To nan ba ɗabi'un annabin zai kawo ba, ɗabi'un magabata za a kawo. Allah ka sa mu ɗabi'antu da ɗabi'a irin nasu. Qala al-imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, babban malami Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yace jama'an nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama baina taqwallah wa husnul khuluq. Za mu fahimci wannan da kyau in mun bi tarihin annabi cewa ya haɗa ababe guda biyu. Ga takawa, annabi ya fi kowa tsoron Allah. Na biyu, sannan annabi ya fi kowa kyakkyawan ɗabi'a. Kun gano wannan da kyau ko? Annabi ya ɗaran ma kowa tsoron Allah, domin ya ce ni na fi ku sanin Allah, na fi ku tsoron Allah. Sannan ɗabi'a ko dama shi ya kawo ta ma, saboda haka ya fi kowa kyakkyawan ɗabi'a. Li'anna taqwallah tuslihu ma bainal abdu wa bainar rabbih, domin tsoron Allah abu ne wanda yake kyautatawa da gyara alaƙan bawa da mahalicin shi. Wa husnul khuluq, kyawun ɗabi'u kuwa, yuslihu ma bainahu wa baina khaliq wa baina khalqihi, su kuma suna kyautatawa da kintsawa da gyara alaƙan bawa da sauran bayan 'yan uwan shi ne. Mun gane wannan da kyau ko? Wannan shine abin da ke tsakani. Da fatan mun gane wannan. Idan kina da tsoron Allah, to alaƙanki da mahalicinki sai ya gyaru. Idan kina ɗabi'a mai kyau, alaƙanki da bayan Allah sai wannan alaƙan sai ta me? Sai ta gyaru. Allah ka gyara mana ɗabi'unmu. Fataqwallah tujibu lahu mahabbatallahi wa husnul khuluq yad'u an-nasa ila mahabbatihi. To kun ji, idan kina da takawa, kiyaye dokokin Allah, san Allah, ki zama mace mai biyayya ga mahalicinki, to wannan yana sabbaba maki Allah madaukin sarki ya soki. Kun gane wannan da kyau ko? Kyawun ɗabi'u kuma, riban da kike samu a cikin kyawun ɗabi'u, wannan yana sa jama'a su ji suna son ki. Mun gane wannan da kyau ko? Al'umma ji suna ƙaunanki, al'umma su ji cewa ba su iya rayuwa sai da ke, sakamakon ɗabi'unki kyawawa. Shi duk wacce take son al'umma gaba ɗaya zama suna santa, suna tare da ita, suna faɗin alkhairi a kanta, to ta zama ta da mai kyakkyawan ɗabi'a. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Waɗannan bayanai Mala ya ɗauko su a cikin Alfawa'id a shafi na 75 ne. وقد سئلت أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها عن خلق النبي صلى الله عليه وآله وسلم. An tambayi Aisha dangane da ɗabi'un annabi, faƙalat, sai ta ce kana khuluquhul Qur'an, ai ɗabi'un manzon Allah alƙur'ani ne. Kun gano wannan da kyau ko? Ɗabi'un annabi alƙur'ani ne. Ma'anan wannan shine duk wata ɗabi'a mai kyau da kika ji ta a cikin Alƙur'ani, to wannan ɗabi'un annabi ne. Duk wata ɗabi'a da kika ji ta Ƙur'ani yayi bayani cewa ba ta da kyau, to ba ruwan annabi da wannan ɗabi'ar. Kenan duk wani umarni da kika ji Ƙur'ani yayi, to annabi ya riga kowa bin wannan umarnin.
Duk wani hani da kika ji a cikin Alkur'ani, Allah ya hana kaza, Annabi ya riga kowa hannuwa da wannan abu. Kuna fahimtar wannan ko? Allah ya sa mu dace. Wannan hadisi al-Imam Muslim ya fitar da shi a lamba hadisi na 746 min tariqi Hisham bin Amir qala ya ummul mu'minina an bi'ini an khuluqi Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Shin zaki bani labarin ɗabi'un Annabi? Kin ji irin salon tambayin da yayi. Qala, sai ta ce alasta taqra'ul Qur'an? Kai baka katin Alqur'ani ne? Qultu bala. Sai ce ƙwarai yana katin Alqur'ani. Qala, sai ce fa inna khuluqa nabiyillah kana alquran. Ai ɗabi'un Annabi Alqur'ani kenan. Mun gano wannan da kyau ku? Ɗabi'un Annabi Alqur'ani ne. Shi yasa Annabi ya fi kowa kyawawan ɗabi'u. Ba wanda ya kai Annabi kyakkyawan ɗabi'a da kyakkyawan mu'amala da alkhairi ga jama'a. Shi yasa al'umman duniya gaba ɗaya suke son shi. Duk wanda ke ga yana ƙin manzon Allah ko, to ba wanda ba zai ƙi ba a duniyan nan. Allah shi kyauta. Mala yake cewa wasfun mujaz wa baligun tasifu bihi ummul mu'minin al-faqiha al-alima Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Kun ga wani irin siffanta Annabi a taƙaice cikin fasaha da uwarmu uwar mumine Aisha mai ɗimbin ilimi, mai ɗimbin fahimtar ilimi, yadda ta zo a taƙaice ta misalta ɗabi'un manzan Allah. Kin ga ya fi da ta ce mai gaskiya, mai amana, mai alkawari, mai sadaka, mai kyauta, mai mutunci, sadar da zumunta, ya fi wannan. Duk waɗannan abubuwan Ƙur'ani ya yi umarni da su ko, to ɗabi'un Annabi ne. Bai ƙarya, bai cin amana, bai yaudara, bai kaza, bai kaza. Ƙur'ani ya hana waɗannan abubuwan ko, to duk manzan Allah baya yi. Ɗabi'un manzan Allah kenan. To ke ma in kina son ki tsira, to waɗannan ɗabi'un za ki ɗabi'antu da su, wallahi sai ki tsira. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Allah shi taimake mu. Mala ya ce wasfun shamilun wa jami. Wannan siffantawa ne da ya taro kowane gaba kuma ya game komi. Ba abin da ta rage a cikin abin da ta siffanta manzan Allah da shi a nan, komi ta yi. Haka ake so ki zama mai fasaha wajen magana. In kin ta za ki zance, ki takaita abin da ya kamata a yi shi a minti 30, ki yi shi a minti 5. Allah shi taimake mu. Kana khuluquhul Qur'an, ɗabi'un manzon Allah alqur'ani ne, salawatu rabbi wa salamuhu alaihi, tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah. Khuluquhu hadha alquran alladhi yahdi lillati hiya aqwam. Ɗabi'un manzon Allah shine wannan alqur'ani daga hannunmu yanzu, wanda shi alqur'anin yana shiryarwa zuwa ga abin da zai tsaye da mutane akan adalci da mutunci da kima da ɗaukakan duniya da lahira. Wa yahdi ila rushd, kuma alkur'ani yana shiryarwa zuwa ga abin da yake shine tsantsan shirya da alkhairan duniya da lahira. To waɗannan su ne ɗabi'un manzan Allah. Kun gano wannan da kyau ku? Alkur'ani kenan. Kowa ya bi alkur'ani zai dace da waɗannan ɗabi'u kyawawa, kuma zai dace da alkhairan duniya da lahira. In baki da wannan ɗabi'un, Qur'ani ya hana ƙarya kina yi, to kin ɓata. Mun gano wannan? Alkur'ani ya hana yaudara kina yi, kin ɓata. Alkur'ani ya hana ha'inci kina yi, kin ɓata. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Huluquhul Qur'an, ɗabi'un manzon Allah alkur'ani ne. Zalikal kitabul ladzi la raiba fihi hudan lil muttaqin. Alkur'anin da babu tambaba da kokonto a cikin shi, kuma Allah ya ce shiriya ne ga masu tsoron Allah. To wane ne shugaban masu jin tsoron Allah kaf? Shine manzon Allah. Kuma aka ce wannan shine ɗabi'un manzon Allah. Shi yasa dole mu ne mu haƙura mu buwa mu manzon Allah nan, kuma mu waɗannan ɗabi'un, muddin muna fatan mu tsiyar duniya da kuma lahira. Allah maɗaukin sarki ka sa muna da rabo cikin waɗanda za su tsira. Laqad kanat akhlaquhu sallallahu alaihi wa alihi sallama azima ma as-sahaba wa ada'ihi wa fi baitihi wa kharij baitihi wa ma al-qaribi wal ba'id. Mala ya ce kun ga ɗabi'un manzon Allah, ɗabi'u ne na mutunci, ɗabi'u ne na daraja, ɗabi'u ne na ɗaukaka. Annabi yana da kyawawan ɗabi'un da yake bayyanawa tsakanin shi da sahabban shi.
Annabi yana da kyawawan ɗabi'un da yake da shi tsakanin shi da hatta maƙiyan shi. Annabi yana da ɗabi'u kyawawa wanda yake gudanar da su a gidan shi, ɗabi'u kyawawa wanda a wajen gida yake da su. Kun gano wannan da kyau ko? Sannan annabi yana da ɗabi'u kyawawa wanda yake bayyana ma na kusa da na nesa. Kun gano wannan? Annabi ba zai ce wannan na kusa da ni ba ne, bari in ja shi in kyautata mashi, wancan na nesa ne, bari in cutar da shi in wulaƙanta shi. Ala haddin sawa. Yanda yake da kyakkyawan ɗabi'a a gida, hakan ya fito wajen gida yake. Yanda yake bayyana masahabai shi mutumin kirki ne mai ɗabi'a na ƙwarai, hatta maƙiyan shi da ke adawa da shi ma haka suke. Amma ke sai wanda kawai yake yi da ke ne za ki faɗi gaskiya kan shi, amma maƙi yake zage shi, ki ci mutunci, ki wulaƙanta shi, ki ga alherin shi ki take, sharri ma kike son ya je ya kai gare shi. Wallahi sai kun bar irin wannan ɗabi'u. Ɗabi'u ne na la'anannun mutane lalatattu wanda ba san Allah ba. Kun gano wannan da kyau? Dole mutane san me suke ciki. Yanzu duk wacce ka ɗauka ka bata amanan kuɗi, sai wanda Allah ya kiyaye. Daga nan ne za a gane mutane suna da kirki ko ba su da shi. Wata 'yar kuɗin da bai ta kara kar an ta rubuto ma malata ma addu'a, kuɗin mu sun makalkale hannun mutane, Allah ya sa su ba mu. An ɗan amince da ita ɗan lokaci ɗan kaɗan, je ni ta riƙe arzikin mutane ta hana su. Wannan a shida Buhari zai ɗauke ta ya bata ministan kuɗi na Najeriya. Allah kaɗai sa abin da za ta yi, amma kuma ta fi kowa girman niƙabi, amma ba ta da ɗabi'a. Kun gano wannan da ke ko? Shi yasa duk wacce ta san tana bin wata kuɗi, kika san ke ake bi, ki marmaza ki biya su kuɗin su. In ba ki da hali, ki gaya musu magana mai kyau. Haka manzon Allah yake, yana da ɗabi'a kyawawa da kowa, ba wai zaɓi yake yi wanda ya mashi a ji kyawawan ɗabi'u a wajen shi, wanda bai mashi ba fa a ji mummunan alkaba'i. Duk wanda yake da wannan bai da ɗabi'a na ƙwarai. Kun dai ji annabi ya ɗabi'a kyawawa akan na kusa, akan na nesa, akan bako, akan ɗan gari, ɗan cikin gida da ɗan waje, sahabi da maki. Kowa annabi yana bayyana mai ɗabi'a mai kyau da yanayi mai nagarta. Fakana la yu'amilu nas bi akhlaqihim, annabi bai ma mutane mu'amala da ɗabi'unsu. Bal kana yu'amilu su akhlaqihim wa yu'amiluhum bi akhlaqihi huwa sallallahu alaihi wa sallam. Munanan ɗabi'un mutane ko, to annabi yana mu'amalantan su ne da nashi ɗabi'un, ba da wanda ya munana maki ba. Jama'a, mutane fa ba su da ɗabi'a ne fa gaba ɗaya, ba su da ɗabi'a ne mai kyau. A ce wai cin da wane ya muna naman, wane bai kyautata man ba, bari wallahi zan mai mu'amala daidai da abin da ya man. Wannan ba ɗabi'a ba ne ai. Ɗabi'a mai kyau shine idfa billati hiya ahsanu sayyi'a. Sai mutum ya ɗauko ayan Alkur'ani, ai Qur'ani ya ce fa man da alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada. A ɗabi'a ne? A me ake nufin wannan? Da dama suna fassara Alkur'ani da ra'ayi, kuma in sun mutu wuta za su shiga. Ayan gaba ɗaya ba a wajen ɗabi'a da mu'amala ma take magana ba. A ɗabi'a, wacce ta munana maki, mai musulunci ce ke mata? Ki kyautata mata. Shi yasa wanda suke munana ma annabi, annabi madadin ya munana musu, shi sai me? Sai kyautata musu. Hatta shahida lahu a ada'uhu qabla ahbabihi, har sai da aka waye gari makiyan shi ne suka fara shaida wannan kafin makiyan shi. Makiyinka ne, ka san makiyinka ne, sai ka mai alheri. Haka manzo Allah yake. Amma ke yanzu makiyinki ko, to zagi ake ji a bakinki, cin mutunci da wulakanci da waye da waye da waye. Mutane sun bata. Ba ɗabi'an manzon Allah suke da shi ba sam sam sam. Ɗabi'u ne suke da shi na rashin ɗa'a, na rashin mutunci da rashin kyautatawa. Kisa sai mun komo mun natsu, wai shin mu musulmi ne ko mashirmanta? Allah ya tsare mana imaninmu. Jama'a, sakamakon ƙurewar lokaci nan za mu tsaya. Muke cewa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.